الرحيم. سورة التوبة مدنية وهي 130 آية. براءة من الله ورسوله إلا الذين عاهدتم من المشركين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سورة التوبة، سورة توبة kenan, madaniyatun. Wannan sura an saukar da ita a lokacin da manzon Allah na a Madina. A 130 ayatan, aya 130, au illa ayataini, ko aya 129, au illa ayatan, ko aya 120 da ainihin takwas. A wannan sura ta ainihin Tauba, walam tuktab fiha albasmalatu, ba rubuta bismillah lokacin da aka rubuta ta ba. Me ya sanya? Li'annahu sallallahu alaihi wasallam lam ya'mur bi zalika. Yi manzo Allah sallam shike cewa ayi, shike cewa a bari. Lokacin za a rubuta suratul Taubati, manzo Allah bai ce a rubuta bismillahir rahmanir rahim ya zama fasil mai rarrabewa tsakanin wannan sura da wannan sura. Kama yukazu min hadisin rawahu al-Hakim, kamar yadda ake amsuwa daga hadisi wanda Imamu Hakim ya rawaita, wa akhraja fi ma'anahu an Aliyin, ya fiddo wannan hadisin a cikin ma'anarsa daga Sayyidina Ali cewa annal basmalata amanu, ita basmala aminci ce. Wa hiya nazarin li raf'il amni bi sayf, ita ko wannan sura ta sauka saboda ɗauke amincin da takubba. Wa an Huzaifata, an karɓo daga Huzaifatul Yamani ya ce innakum tusammuna suratul Tauba, kuna ce mata suratul Taubati, wa hiya suratul azabi. Shi Huzaifa ce ai sura azaba ce. Warawal Buhari an al-Barra'i anna akiru suratin nazalat. Imam Buhari ya rawaito daga Barra'u dan Azib cewa wannan ita ce ƙarshen sura da ta sauka gaba ɗaya. A ƙauluhu da ya ce madaniyatun mubtada'un, suratul Tawbatu mubtada'un wa madaniyatun khabarun awwalu. Shi madaniyatun labari ne na farko, wa mi'atun ilah, kuma mi'atun har zuwa ƙarshen magana khabarun sani, shine labarin mubtada na biyu. To da mubtada na ɗaya da na biyu in ka dunkule su ne labarin mubtada na farko duka. Da habari na biyu da habari na ɗaya su ne labarin mubtada na farko. Kaule ce au illal ayatain isharatan ila qaulin akhara, wannan nuni ne zuwa na zancen, domin wasu malamai sun taya akan cewa aya 130 ce, wasu kuma sun ce aya 129 ce, wasu kuma sun ce aya 128 ce. Kaulu da ce a akhara halun min al-ayatain, ainihin hali ne daga ainihin ayoyin nan guda biyu. Wa awwaluhuma, farkon su ce ita ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Ko fa ala annahuma makiyatani, in an ce makiyatani ne waɗannan, to yakunu ma'ana qaulihi fa qul hasbiyallahu, ainihin kace hasbiyallah bakin nan haka ma'anar shi iktafi, ka wadatu da Allah ya Rasulullahi, wa taruk qitalahum ya Rasulullahi, ka bar yaƙin kawurai. Wa yakunu mansukhatan bi ayati saifi, wannan zai zama aya ce an shahita da ayar da Allah ya ce a doki takobi a yaƙe su. Wa ala annahu ma madaniyatani, In kuma an ce waɗannan ayoyin guda biyu yan Madina ne, to yakunu ma'ana kun mustaganiyan billahi, ya Rasulullahi, ka zan mai wadatuwa da Allah, wasiqan bihi, kana mai amincewa da Allah, fi qitalihim, ko yaƙin su zakai, kaka ce a yawan ku ko yawan takubban ku, a'a, ku yaƙe su amma ku dogara da Allah. Wala naskha, kenan babu shahewa ga wannan ayi. Wa hadhihi suratu min akhir alqur'ani nuzulan, wannan sura tana daga cikin ƙarshen ayoyi ko sura suka saka na alqur'ani. ولأنها نزلت بعد عزة الإسلام وانتشاره. Wannan sura ta sauka bayan musulunci ya ɗaukaka, kuma bayan musulunci ya yaɗu ko ina da ko ina. Qaulu ya ce lam tuktab fiha basmalatu ilah jawabun amma yuqalu, jawabi ne ga abin da ake faɗa, inna kulla suratin mubtada'atun bil basmala, dukkan sura ana fara ta ne da basmala, a ce bismillahir rahmanir rahim, illa hazihi surata, sai wannan sura. Famal hikmatu fi zalika, ya menene hikima a cikin wannan? Fa ajaba, mala ya ba da amsa ce bi anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam lam ya'mur bi zalika, manzon Allah tsira da aminci bai umarni da yin haka ba, ai li kaunihi lam yunzal alaihi wahayun biha. Me ya sanya sauka lokacin da aka saukan mai wahayi ba a saukan mai wahayi da ya rubuta bismillahir rahmanir rahim ga wannan sura ba? Wa hadha asahhul aqwali, wannan zantutukan suna da yawa amma na shine mai inganci. Wali za saddara bihi al-mufassir, dalilin wannan ne malam mufassir sai ya fara gabato shi. Wa hasulul khilafi, abin da ya tabbatar da saɓani fi hikimati adam al-ityan bil basmalati khamsatu aqwalin, zantuttuka guda biyar ne suka tabbatar da sabanin da aka samu wurin rishin rubuta basmala ga farkon suratul Tauba. Awwalu, na farko, ma qala al mufassiru, abin da malam mufassir ya faɗa cewa manzon Allah bai umarni ba. Asani annahu su'ila Uthmanu an zalika, an tambayi sayyidina Usmanu game da haka, fa ajaba bi annahu zanna annaha ma'al anfali suratan. Shi Usmanu sai ce ai yana tsammanin da wannan sura, suratul Anfal, sura ɗaya ce. Haka me ke dalilin kuma a kawo Fatiha basmala tsakanin su? La'anna qissataha tushbihu qissataha, wannan qissar Tauba tana kamar qissar Lamfal. Fa ala hadha alqawli takunu ma al anfali tamamu sab'i duwal, da ita wannan sura ta Tauba da Anfal za su cika makon ainihin surori guda bakwai masu tsawo. Wannan shine zancen biyu, zance na biyu. As-salisu, zance na uku, annaha nazalat linaqbi ahadil kuffari, ta sauka ne dan ta warware alƙawarin da aka yi da kahurai, wa fadihatil munafiqina, kuma ta sauka dan ta kunyatar da munafikai. Fa hiya suratu azabin, to ita Tauba sura ce ta azaba, wal basmalatu rahmatun, ita ko faɗar basmala rahama ce, wala tajtami'u rahmatun ma'a azabi, ita ko rahama ba su haɗuwa tare da azaba wuri ɗaya. Wa tusamma aidan, ana ce ma wannan sura kuma alfadihatu, mai kunyatarwa, li fadihatil munafiqina biha, saboda ainihin kunyatar da munafikai da aka yi da ita. Wa suratul azabi, ana ce mata sura azaba. Wa suratul taubati, ana ce mata surar tuba, lishtimaliha ala dhikriha wa ghairiha min asma'iha, kai saboda dai ihtimalin ta sun kaka ala zikriha, akan ambatanta, wa gairi zalika, da wani wannan, min asma'iha, daga sunayenta. Sunayen ba nan suka tsaya ba, za a iya ambatar sura wurin malamai, amma shi asma'u sura, asma'u suwar tawqifiyatun ne. Yanzu ba ka karanta suratul Baqara, ya ce inna Allaha la yasa'i an yadriba masalan ma ba'ulatan, kace to suratul ba'ulati, kai ka kirkiri suna kai ka liƙa masura dan ambaci wani abu. A'a, ya magabata suka ce, abinda magabata suka ce nan zaka tsaya, ba za ka kirkiro na abu ka liƙa masura. Shine wannan. Arabiu, na huɗu, turikatul basmalatu, ainihin to wannan an ainihin barin rubuta basmala, ikhtilafi sahabati fi anna al-anfala wa bara'ata suratun wahida. Sabanin sahabbai suna saɓani cewa suratul Anfal da Bara'a sura ɗaya ce, au suratani, ko surori guda biyu ne. Wa turikatul basmalatu, sai aka bar rubuta basmala, li qawli man qala huma Suratun wahidatun, saboda wanda ya ce sura ɗaya ne, wa turikat bainahuma furjatun, sai aka bar furja tsakani, ma'ana aka bar kafa. Ko min ka taure kana ta karanta mushafin, za ka ga tsakanin dai lamfalin ita ainihin Tauba din, za ka ga an bar hili hili, an bar bayara. To wannan bayanan da aka bari an bar shi saboda sabanin magabata. Da kauli man qala huma suratan. Al-khamis, na biyar, anna zalika ala adatil arabi fil jahiliya. Wannan barin rubuta bismillah din al'adar Larabawa ne a zamanin jahiliya. Idza kana bainahum wa bain qaumin ahdun, idan da kuma alƙawari tsakanin su wasu mutane, fa aradu naqadahu, in suna son su warware alƙawarin, katabu ilaihim kitaban wa lam yaktubu fihi albasmalata, sai su rubuta wasiƙa ba maganar rubutun basmala. Wannan surai ta sauka ne don ta warware alƙawari tsakanin musulmai da kahurai da aka yi alƙawari. To ita ma bari ta tai akan siyaƙin yadda su ma jahiliya ke rubuta wasiƙoƙinsu. Amma wa hadhihi suratun nazalat li naqdi uhudil mushrikina wa lam tuktab fiha. Ita ma wannan surai sai ga an sabkar da ita dan ta warware alƙawarin dukkan mushrikai, to ba rubuta basmala ba. Summa ikhtalafa ulama'u fil ibtida'i tilka surati biha. Sannan malamai suka ce to tunda ba rubuta basmala ba, shin kai mai karatu ka iya cewa bismillahir rahmanir rahim bara'atun min Allah? Wa qala Ibnu Hajar min ash-Shafi'iyya, Ibn Hajar al-Asqalani daga malaman Shafi'awa, shi abin da ya ce bil hurma, tayi haramun ne. Ai yanzu muka ce manzon Allah ya ce kada ai, abin da ko manzon Allah ya ce kada ayi, kai wane ne ka ce ayi? Wa qala Ramli bil karaha, shi ko Ramli sai ce a makaruhi ne. Kenan ya ɗauki wancan hanin ba na hayu taharimin ba ne ba, na hayu karaha ne. Wa fil athna'i yukrahu inda al-awwal. Amma idan kana tsakiyar karatu, ka koro karatu, ka koro karatu, kana zuwa daidai nan gurin sai wani abu ya sa ka yanke karatun, to in za ka ci gaba da karatu ba na cewa bismillah ba. To maganan farko wurin Imamu Shafi'i, tunda dama cikin karatun kake, yanzu in ka saka bismillah sannan ka ci gaba da karatu, ita wannan basmala makaruhi ne wurin Imamu Shafi'i, wurin Imamu ainihin Ibn Hajar al-Asqalani. Wa yajuzu inda sani, shi ko wannan wanda ya ce Imamu Ramli wanda ya ce ya halitta, to kenan in ka koro karatu kana zuwa sai wani abu ya tsaida ka kan bara'a, sannan zaka ci gaba da karatun bara'a, to kana cewa bismillahir rahmanir rahim bara'atun min Allah. Ita wannan basmala din ba ta bara'a bace ba, a basmala ce ta fara karatu. Wa marhabu Malikin kazalik, magana ta zo faɗuwa ta zo daidai da zama. To mazhabu Imamu Maliku ma kazalik. Wa qad ashara li dhalika sahibu Shatibiyyati bi qawlihi, Imamu Shatibi na cewa wa mahma tasilha aw bada'ata bara'atan litanzilha bisayfi lasta mubasmala wala budda minha fi ibtida'ika suratan siwaha wa fil ajza'i khuyyira man tala. Yana cewa wa mahma tasilha, duk lokacin da ka sada ta da wani karatu, aw bada'ata bara'atan, ko zaka so karatun su bara'a, litanzilha bisayfi, saboda an sabkar da ita da takobi, yaki kawai aka ce ayi, laysat mubasmala, ba a mata bismillah. Amma wala budda min hafi ibtida'ika suratan, ba makawa idan zaka fara sura kai basmala suwa hawa da ba ita ba. Amma wa fil ajza'i, in kana karanta Alqur'ani akan ajza, yanki yanki, kamar yanzu karatun da muke, ka ɗauko daga kaza zuwa kaza zaka aji, daga kaza zuwa kaza za ka aji, daga kaza zuwa kaza za ka aji, sai ka zo juz'in da zaka tashi ita ce, to ka fara karatu ka ɗauki Qur'ani baka ce bismillahir rahmanir rahim ba. To shi yasa ce nan khuyira mantala, an ba wanda ya karatu zabi. Ka san kuma shi Imamu Shaɗibi ai ba Maliki ne ko? Yawwa. A qawlu da ya ce annaha akhiru suratin nazalat min al-aki ay min al-akhir, tana daga cikin ƙarshen surori. Wa illa, idan ba haka ba, ai fal ma'idatu mutaakhiratun ahna, ai suratul ma'ida ita ce wata zo ƙarshe gaba ɗaya. Wa hazihi suratu nazalat kamilatan, ita bara'a ta sauka dungum, lima warada, domin abin da ya zo cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qal ma unzila alayya alqur'anu illa ayatan ayatan wa harfan harfan illa surata bara'a wa suratu qul huwallahu ahad.
Za a ce ba saukan man Qur'ani ba sai aya aya, harafi harafi, face suratu Bara'a sai ko qul huwallahu ahad. Fa innahuma nuzilata wa ma'ahuma 70,000 saffin min mala'ikati. An saukar da su da kwai sahu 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 na mala'ika, sahun mala'ika, sahu sahu 70,000. A'a, ba mala'ika 70,000 ba, sahu 70,000. To kowane sahu yana ɗauke da adadin mala'ika nawa? A wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. To kaga wannan surai da qul huwallahu ahad, kai qul huwallahu babban sura ce, aya 4, amma sura ce sulusul qur'ani. Aya 4 ce, amma ita ce sulusun qur'ani. Malamai na saɓani, qul huwallahu ahad sulusul qur'ani, shin ana da in kai karanta ɗaya, biyu, uku ka samu qur'ani? Wasu sun ce akan haka. Ce a'a, sulusul qur'ani da aka ce mafi yawan qur'ani in ka kasa shi uku za ka ga yana maganan Allah, tauhidi, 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 kadai ta Allah. To ita qul huwallahu ahad gaba ɗayan ta tun daga qul huwallahu har ya zuwa ƙarshen ta babu wani bayani na ayi ko kada ayi ko tarihi ko wani ainihin umarni, ba wani abu sai maganar wa Allah. Da shi sa ta sha bamban da sauran surori. Eh, shi sa aka samu wani sahabi yana yawan karanta ta in yi sallah. Sahabbai suka kai ƙarar shi wurin sayyidina Rasulullahi. Manzo Allah ce to a kira shi a ji hujjar shi, tunda ba a yi hukunci ba tare da an ji zancen kowa ba. Sai manzo Allah ce to kai me ya sanya kake karanta? Zai ce la'anna hasifatur rahman, tunda na siffa Allah mai rahama. Sai ce to ku gaya mai cewa Allah ya shigar da shi aljanna albarka karanta qul huwallahu da yake saboda siffar sifatur rahman ce. A shine wannan. A sannan sai Allah ce bara'atun minallahi wa rasulihi. An karanta shi, bara'atun minallahi wa rasulihi. To kuɓuta fa, wannan kuɓuta ce daga Allah, kuɓuta Allah da manzan shi, ilal ladzina ahadtum, ya zuwa waɗanda kuka yi ma alƙawali, mai mushrikin, daga mushrikai ya rasulullahi. To da yau, daga yau Allah da manzo sun warware alƙawalin da aka yi tsakanin mushrikai, saboda mushrikai suka fara warware alƙawalin da aka yi da manzon Allah da Allah. Ahadan mutlaqan, wannan kawai kowane irin alƙawali ne, au duna arba'ata ashhur, ko kuma nan da wata 4, amma kada a kai wata 4, au fauqaha, ko kuma a'a, daga nan har zuwa wata 4 duk an jingina alƙawalin, an alƙawalin na nan, amma da an wuce wata 4 alƙawalin ya an janye shi. Wa naqalul ahadi, Allah ta'ala ya ce to warware alƙawali bima yuzkaru fi qawlihi, da ainihin abin da Allah ta'ala ke faɗa a cikin alƙawali, a cikin zancen shi da yake cewa fasihu. Qawlu da ya ce bara'atu minallahi, ashara al-mufassiru ila anna bara'ata khabarun li mahzufin. Malam mufassir shi da kanshi sai ce to bara'atu nan gurin hazafi ne, an shahe ainihin mubtadan. Qaddarahu bi qawlihi hazihi bara'atun. Kaga aka samu mudabaka tsakanin mubtada da labarin shi. Qawlu da ya ce ilal ladzina ahadtum muta'alliqun bi mahzufin, aw yana damfare da abin shahewa, sifatul li bara'ata qaddarahu al-mufassir bi qawlihi wasilatun, mai saduwa ce, wal ma'ana hazihi qat'u silatun, wannan yanke alaka ce, sadiratun minallahi wa rasulihi, wata taho daga Allah da manzon shi, kuma wasilatun ila allazina ahadtum, ta sadu da wanda aka yi ma alƙawali, wanda aka yi ainihin ahadtum kuka masu alƙawali, minal mushrikin, daga mushrikai, su sani cewa daga yau babu wani alƙawali tsakaninsu da Allah, babu wani alƙawali tsakaninsu da manzon Allah. Ƙaulu da cewa na ƙalul ahadi, ainihin da warwarewa alƙawali, fi suwar salasati, a cikin surori guda uku. Sai Allah ce fasihu.
فسيروا في الأرض 4 أشهر واعلموا أنكم غير معجز الله وأن الله مخزي الكافرين.
Sannan Allah ya ce masu to fasihu, ku yi tahi, siru aminina ayyuhal mushrikuna, ku tai kuna cikin aminci ya ku mushrikai, fil ardi, bisa doran ƙasa, arba'ata ashhurin. To nan dai aka ce arba'ata ashhurin, ai shine zarafin. To shi yasa nan malai ce ko dai ya kasance dunahu Ko fawqahu. Saboda nan Qur'ani ce arba'ata ashhurin, wata 4. To duna arba'ata ashhurin aw fawqahu, in an ce arba'ata ashhurin dunahu, to an ce yau wata an yi wata 3 da kwana 29, to tana yiwa yau daren yau in an ga wata alƙawali ya tsaya. Aka ce a'a, sai in ya cika an kai 1 ga wata, kaga ya ɗara. An gane wannan ko? To shine nan malai ya kawo aqwalu na malamai akan wannan. Shine ya ce ainihin fil ardi, a cikin bisa doron ƙasa, arba'ata ashhurin, awwalaha Shawwal, farkon ta watan Shawwal, bi dalili ma sayati, dalilin abin da zai zo nan gaba. Wala amana lakum ba'daha, amma in wannan wata hudun ya wuce, ba ku da wani alƙawari tsakaninku da Allah. Walamu, kuma ku sani cewa annakum gairu mu'jizillahi, wallahi ba ku iya kubce ma Allah. Amma nan Qur'ani ce gairu mu'jizi Allahi, kaga an share nu'ara ta jam'i saboda mi idafa. Gairu mu'jizillahi, ba ku iya gajiyar da Allah, ai fa'iti azabahu aw azabihi, ko kai idafa ga ainihin shi ainihin ma'amul, ka ce azabihi ko fa'iti azabahu, ko kuma ya kasance ainihin kayi mai aikin sa ya zama maf'ulin bihinsa. Sannan Allah ce wa annallaha mukhzil kafirin, kuma Allah ta'ala zai kunyatar da kafurai, mudhilluhum fid dunya bil qatl, Allah zai kaskatar da sunan duniya ya kakkashe su, wal ukhra bin nar, ranar gobe kiyama kuma Allah ya kaskanta kafurai duk a kora su ta. Allah shi kiyaye mu. Qaulu da ya ce a fasihu wa naqadul ayat, ya ce fi salati suwar, fasihu amru ibahatin lil mushrikin, wannan horo ne na halacci ga mushrikai, domin shi Qur'ani yana da umarni da yawa, da kai amru ibahatin, da kai amru nadbin, da kai amru wujubin, da kai ma amru tahdidin. Are ko i'malu ma shi'tum, ku aikata abin da kuka dama. Sai ka ce to Allah ya ce mai shagiya? A'a, ai tsoro ne yake baka, amru tahdidin ne. Amru tahdidin ne, ku aikata abin da kuke so. Wa huwa maqulun, wannan shine abin faɗa na alle qaulin gazance mahzufin abin shahewa. Wa taqdiru faqulu lahum, ku ce ma kahurai sihu, ku tahi. Wa hadha bayanun, wannan bayani ne li aqdil amani lahum, ga kullawar aminci gare su, arba'at ashhurin, watanni 4. Wa inna muqtasira alaiha, an takaita akan wannan li quwwatil islami, an ba da ainihin notice na wata 4 saboda mi ƙarfin musulunci, wa kasratul muslimin, kuma sannan musulmai sun yawa, ko ina ka je musulmai ne. Za ka ba da notice na wata 4. Bi lafi sulhul Hudaybiya, sabanin sulhu na Hudaybiya, fa kana 10 sinina, sai aka yi alƙawali da kafirai shekara 10, da dha'fil muslimina izzaka, saboda wannan lokacin musulmai suna cikin halin rauni. Qaulu ya ce awwalaha Shawwalu, ay wa akiruha al-Muharram, ƙarshen ta watan al-Muharram. Wakila aka ce awwaluha asharu zil qa'ada, 10 na Zulqa'ada, wa akiruha al-ashiru min Rabi'in al-awwal, kwana 10 na Rabi'ul Awwal. Li'anna al-hajja fi tilka sanati, domin hajji a wannan shekarai kana fil ashir min Zulqa'ada, an yi shi ne cikin ainihin ashir na watan Zulqa'ada, wata 10 ga watan Zulqa'ada, bi sababin nasi'i, saboda nasi'u da ake, abin da ke nasi'u, a riƙa aro wani wata a ara ma wani wata dan ayi yaƙi cikin wannan wata. Sai suka gurɓata watannin gaba ɗaya, suka baddala su. An san wannan watan ba a yaƙi, amma sai a yaƙi cikin shi. Sai a ɗauki wani wata wanda ake yaƙi, sai a ara ma wannan watan, sai a ce shi kuma wannan ba a yi, mun alwancan ya zama matsayin Muharram, mun alwancan ya koma matsayin Zulhijja, mun duk aka rikita watannin. To shi yasa da za a yi wannan haji na tara ga ainihin shekara ta tara, wanda sai na Abubakar ya je ya zama amirul hajji, to sai daidai da 10 ga watan Zulqa'ada. Idan da manzon Allah ya yi haji wannan lokacin, da kwai abubuwan da dama. Na farko, za a yi haji tare da mushrikai. Abu na biyu, abin da Allah bai so a yi ga ɗakin Allah, a je a yi ɗawafi tsirara za a yi. Shirka da gobta gumaka duk ana yi. Kuma manzo Allah idan yayi azumin, ya zo yayi wannan aikin haji a 9, 10 ga watan Zulqa'ada, to shikenan kuma in yayi za a rubuta yayi.
Kuma kakkace wai mutane hankalinsu zai kau ga cewa ai tun da yanzu an yi wannan, to wannan hadisin mansuhi ne, ga hadisi ya zo ko wanda za su tsaya tsayin daka su ce su ba su yadda ba, ai hadisin yana da ingancin isnadi, yana da ingancin isnadi. To shi yasa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da watan ya da azumin ya kama nan aikin haji ya kama watan Zulqa'ada 10, sai manzo Allah bai yi ba, saboda na farko da akwai nasiku kuma da abubuwan za a faɗa nan gaba. Summa zara fi sanatul qabila fil ashir min Zulqa'ada, sannan manzo Allah shekara mai zuwa sai aikin haji 10 ga watan Zulhijja, wa fiha hajji Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah yayi aikin haji. Wa qala, a wannan rana ce, inna zamana qad istadara ka hayatihi yawma khalaqa as-samawati, yawma khalaqa Allahu as-samawati wal ard minha arba'atun hurum. Ai manzo Allah da ya tashi yana huɗu ba a ranar Arfa sai ce, to jama'a, inna zamana, zamani, qad istadara, ya kewayo, ka hayatihi, kamar yadda yake, yawma khalaqa Allahu as-samawati wal arda, ladda Allah ya halicci sammai da ƙasai, minha arba'atun hurum, cikin su da kai guda huɗu watanni na alfarma wanda ba a yaƙi. To manzo Allah ya karanta musu sahabbai wannan, amma ya ja musu ayi waccan ayi, inda ita shuhur inda Allah isna ashar shahran yawma khalaqa samawati wal ardi minha arba'atun hurum. Wakila aka ce awwaluha ashir zulhijja, 10 ga watan Zulhijja, wa akiruha ashiru rabi'un sani, ƙarshen Rabi'u sani. Wakila aka ce bi dalili ma sayati, dalilan abin da zai zo nan gaba, fi qaulihi fa idan salaha ashhurul hurum, idan watanni masu alhurma suka shuɗe. Qaulu cewa lamu annakum ghayru mu'jizillah, ay fala tagtarru bi aqdil amani lakum, kakkurudu da kullan wannan amincin da aka gare ku. Sannan wa azanun min Allah ko lokaci yayi, to alhamdulillah.